A baya ba tukuna ya ce zai aure ki, yanzu zai tsaya zai bullo da wani irin hali? Gyara shi ne ba kya yi. Gaskiya ƙoƙarin ki ya min kaɗan, amma da a ce kin dage da hakan bai faru ba. Ai ke da shi ne, ke shi ke da shi, ni ki bani ni ce daidai ita. Minti nawa ne na gama na yi maganin ta. Taɓi jan ba zai yiwu ba.
Fadila, ni fa yau da salama na shigo gidan nan. Kin san abin da Bature yake cewa "let peace reign"? To shi za a yi yau a gidan nan. Yau duk mu manta da differences ɗinmu, mu san hanyoyin da za mu bi a zauna lafiya.
To ai Umar, laifinka ne.
Yaya zai zama laifina? Bara ki ji, duk mu manta da laifina ne ko laifinki. Mu ɗora rayuwarmu akan gwadaban zaman lafiya. Domin shi ne kaɗai inda za ta kai mu ga tsira. Don Allah kowa ya yi haƙuri a zauna lafiya. Har tukwici na tuwo miki da shi. Jiya aka kawo min a kasuwa. Na ce bara in kawo miki.
Ni da gaskiya wannan jaka ba ta yi saboda kwata-kwata ma kalar ta ma ba ta ma da kyau, ba ta yi min ba. Yauwa, dama tun ɗazu nake jiran ka, so nake son je bikin Zubi don har na haɗa kayana kuma kwana zan yi. Kar ka dawo ne ka zo ka tarar na tafi ka ce na maka ba daidai ba.
Ke kuwa kina da hankali kuwa? Wace irin mahaukaciya ce ke wai? Ok, ni ban isa ki faranta min rai ba, sai dai ni ne zan faranta miki rai. In kawo miki kyauta, ki watsa min ita a ido. Yanzu kuma kina tambaya ta wai za ki je gidan biki, ba za ki je ba.
Ya za ka ce ba inda zan yi? Na fa yi mata alƙawari kuma ita ma ta zo bikina.
Then so what in ta zo bikinki? Ba za ki je ba, ba za ki fita da gidan nan ba. In kuma kina tunanin cewar kin isa ki fita, to ga hanya nan. Idan kika fita, kar ki dawo.
Haka dai kullum zancen ka guda ɗaya. In aka tashi magana sai ka ce wani in tafi. To idan na tafi sai menene? An ce maka zan rasa wanda za su ce suna so na ne?
Wai ke ba ki da ranar da za a zauna da ke lafiya? Ba ki da ranar da za ki samun salama a cikin zuciyata ne? Kullum cikin tashin hankali.
To dai na fahimce ka, so kake ka raba ni da ƙawayena.
Na raba ku. Ƙawayen banza, ƙawayen wofi, wa'annan ne ƙawaye? Dan ta kai yadda nake da ke ni mijinki, ke matata? Ba za ki je ba. In ko kika kin fita da gidan nan, na ɗauke ki ne in kai ki gidan Jafar, ku haɗu da Jamila ta koya miki yadda ake zaman aure.
To ai babu matan da ta isa in je gurinta ta koya min yadda zan yi in zauna da mijina.
To ko zan shigar da ke Islamiyya dan jahilcin ya ishe ni irin naki.
Ai bari ma ka ji in gaya maka, ba ma zuwa gidan Jafar ɗin ba, hatta Islamiyyan babu inda zan je a cikin su, ban zaɓi ko ɗaya ba. Da haka babu inda zan je.
To zan gani. Sha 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 kawai, wadda ita ba za ta taɓa zaman lafiya da ita ba. Yanzu za ki ɗauki jakan nan ko kuma ba kya so in maida musu?
Me zan yi da wannan jakar? Kalli fa jakar, ka kalle ni da kyau sama da ƙasa ka gani. Ka taɓa ganin alamomin araha a tare da ni? Ka je ka siyo min wannan jakar? Ba mamakin ma na bakin asibiti ne ka je ka siyo ka kawo min? Ba na so, ka je ka bawa duk wacce za ka bawa, amma ni dai ba zan yi amfani da wannan jakar ba. Ni dai na gaya maka, na ce maka ba na son wannan jakar. Ka tashi ka je ka kawo min jaka, jaka ma mara kyau, ba mamakin ma na gwanje ne ka je ka siyo ka kawo. Ba na so. Ka kawo min wannan jakar?
Babu inda zaka je. Yanzu ka fito a wani wannan ɗan iskar matan da kuke tarawa, amma wallahi baka saka tafi kai kaɗai ba. Ni ka hana ni farin ciki, sannan kuma kai ka ce za ka fita, hana ni fita kai.
Gurin su Jafar zan je, gurin abokaina zan je, kuma kin san ina zuwa. Da haka me yasa zan je da ke dole?
Gurin abokai ko kuma gurin ƙawaye?
Ki daina mai da ni ɗan iska. Gurin mata ne zan je a haka? Ko ba me?
Ni fa na ce ba inda zaka je. In har kana son ka fita sai mu fita tare da kai wallahi. Amma babu inda zaka je a cikin gidan nan yau.
Da wa zan fita? Da ke?
Eh.
Da ke? Kin ga? Kar ki suke kuma raina ya ɓaci da wannan daren. Ki ƙyale ni.
Ai ni da ma tuntuni raina ɓaci yake.
Ba zan fita ba.
Babu inda zaka je wallahi.
Ba damuwa. Mu zauna. Eh. Ah. Malaya. Ni kuma ai gurin ka zan je yanzu.
To ai kuma ta buga maka waya tun ɗazu.
To waya manta da waya, ka san na shigo gidan nan yadda ka san gidan yan bariki rigima ce, yanzu ma fa rigimar ce na fito na ce bara in tafi gurin ka. Wai dan Allah dan Annabi, yaya zan yi da gidan nan na hali? Iyali na ta kasa kullum. Yanzu ka ga na fita da rikici ko? To idan zan dawo gobe zan fita ma da rikicin. Kullum na rasa yadda ai ai.
To ni wani abin yana bani mamaki, wannan zaman naka a gidanka da kai da matarka kullum abin maimakon ya ragu sai karuwa yake. Ni kuma kaga ta ɓangare na wallahi ba wani abu da yake faru, kullum sai ƙara farin ciki nake.
Ai ina so in tambaye ka. Wai meye sirrin zaman gidanka ne da kuke yi lafiya kalau da iyalinka?
Ai ba wani sirri, malam ne kawai.
Malam?
Wallahi malam ne kawai. Wallahi malam ne kawai.
Ka san Allah Jafar, ba zan bar ka ba yau sai ka haɗa ni da malam, ni ma na je na gan shi. Malam yayi duk yayi min aiki, iya aiki. Zan ba shi kuɗi masu kyau. In dai gidana zai zauna lafiya, wallahi zan yi. Allah, Allah, wallahi.
Bari ka ji. Ai shi ba ɗan duba ba ne. Kawai hanya zai ɗora kai ya gaya maka yadda magabata suka yi zaman aure da matansu a gidajensu. Hanya kawai zai ɗora maka, ba wai rubuta maka rubutu zai ka sha ko ya baka wani abu ka ce wani aiki ko a'a. Kawai zai gaya maka yadda magabata suka zama da matansu. Shi kenan in ka bugo, to wallahi shi kenan abubuwan ka
Na gane, na gane irin.
Ni ma abin da ya gaya min kenan na ɗora na kuma ka gashi na
Na gane irin biyewa irin malaman sunna.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Na gane.
Yawwa. To shine.
To yanzu ka kira shi a waya mana mu ji. Ka san ni zuciyata ta farfasa take ne idan muka je gurinsa. Ni ma ko na samu yau in dace ne ko?
A'a. To ai bai kamace a kira shi yanzu. Tun da bai sani ba yanzu mu je masa kai tsaye kawai. Ai ya kamata mu ka bari mu je in same shi tukunna in gaya masa cewa za mu zo da kai. Idan na gaya masa in ya ba mu lokaci kaga shi kenan sai mu je.
Ba damuwa. Eh, yanzu dai mu bar ƙofar gidan nan, amma ka sani ni fa ba zan dawo sai da safe.
A'a.
Allah a'a. Haka ne za ka iya zan iya ni ba rama abin da take min. Ta rasa ta gigice ta rasa ina nake, ba ta san ina cikin mota a kwance ba.
Haƙƙin da yana nan har yanzu a wuyanka. Kuma su mata fa ba da haka ake musu horo ba. Gwara ka zo tana kallon naka. Sai ta zo tana da ta sani.
Koya mata hankali zan yi, ni ko a cikin mota ne in je in kwanta in bacci. Idan na dawo za mu ƙarasa, za mu ƙarasa.
Su mata ba da haka ake koya musu hankali ba.
Fadila. Fadila. Kar ki zo fa kina da na sani fa daga baya. Kin san wannan rashin girki ma wannan idan baki iya ba namijin zuwa yake ya ƙara aure? Mm?
Ki gane fa wannan fa ba rayuwa ba ne kika ɗauko kanki ta bullewa fa. Ina gaya miki gaskiya ne, ki saurare ni da kunnen basira. Kullum kenan ki dinga ɗaga murya kina mai faɗa kina waye fa, ba fa wai zaman ki fa yake ba, ke ke zaman shi fa. Ya kamata ki gane wannan.
To ni kin san irin abubuwan da yake ma a cikin gidan nan ne da ke ta faɗin wayannan maganganu? Kin san irin takura min da yake yi? Haba.
Naji. A sa shi ya miki sai ki kira shi. Wane mijina kaza kaza kayan min laifi dan Allah kaza kaza. Ah, haka ake yi. Amma sai ke ga baki ɗaya ke ce kamar miji shine mata? Ba a fa haka fa. Ina gaya miki ki sani aljanna ki tana tafin kafarsa. Idan bai ɗaga ba wallahi ba inda zaki je. In gaya miki.
Ni fa kin ga babu namijin da zai taka ni in haƙura. Idan ya min guda ɗaya sai na mishi 10 wallahi. Gaskiya ba zan haƙura ba. A'a shikenan. Shi fa gani ya ce yana so ba fa ni na gan shi na ce nake so ba. Sannan kuma shi ya auro ne ya kawo ni cikin gidan nan. Dai me yasa zai dinga min irin wa'annan abubuwan?
To shikenan. Kin fa ƙarfi na wannan. Am kawo min ruwa mana na sha.
Ai ga fridge ɗin can zaki iya zuwa ki ɗauki ruwan ki sha.
Ni ɗin?
A'a to ni ba ki ce?
Ba fa shi ba ne, kin ga hula a kaina ne, ƙawarki ce fa. Ah. Kawo min ruwa in sha.
To ai gidan ba baƙon ki ba ne ba.
Ya na ga tun kafin ka fita kaman ka gaji.
Wato dole ki gani a haka, wato abin da yake faruwa a gidan Umar ne da baki ɗaya yake tayar min da hankali. Duk abubuwan da yake faruwa nan yana caza mun kai. Ka rasa zaman lafiya a cikin gidan nan ko da yaushe kullum a cikin tashin hankali suke. Kuma ka tsaya kai iya tunanin da za ka yi ka rasa me yake kawo musu wannan matsala.
Gaskiya da sai haƙuri. Zaman aure zo mu zauna ne zo mu saba.
An sani zo mu zauna ne zo mu saba yadda zaman aure yake, amma nasu yayi yawa. Yayi yawa. Duk da dai an san ga yadda abubuwan suke faruwa na rayuwar nan ta yanzu. Yanzu to ke da kike wannan magana ke haka muke zaune da ke? Eh? Ba haka muke zaune da ke a cikin gidan nan ba. To me dai hana ita ma ta zo ta ɗan yi ƙoƙarin yadda za ta gani daga gare ki a zo a samu ta su dinga zama lafiya. Abin nasu yayi yawa.
Gaskiya.
Duk da dai ku mata dai ba tabbas ne ba. Wallahi ba ku da tabbas.
A'a haba dai Allah.
Duk da dai na san ni na yaba da tarbiyyar ki da yadda gidan ku suka baki tarbiyya. Amma dai na san sheɗan yana iya shiga cikin zuciyar matan da ya je saƙa muku abin da bai kai a kawo ba a zo a samu matsala.
In Allah ya yarda sheɗan ba zai zo nan ba.
Amma in kika gan shi gaskiya sai kin tosa masa. Ni kuma da nake kuma bi da ke in kin yi sallah ki dinga sa shi addu'a. Wannan abin Allah ya yi masa shi.
Dinga sa sa addu'a dai.
Eh duk su biyu na dinga sa su addu'a Allah ya yi musu wannan abu. Amma abin ya yi yawa, ya yi yawa wallahi. Wallahi ya yi yawa. Dan shi yasa nake tunanin ma ina jin samu lokaci in je gida in same ta. In yi mata nasiha. In kuma ji meye ma dai matsalar tunda ai ba za a rasa wani abu da ya kawo ake samun irin wannan ɗin. Menene matsalar ta gaya min in ya so in da shawara in ba shi shawara yadda zai gyara domin a daina samun wannan matsala.
Ya kamata ka je gaskiya.
Zan je. To abin da nake gaya miki.
Uwar gida ran gida. Tun ɗazu na ga kin tsira wa angon naki ido kina kallon sa, ko akwai wani bayani?
Shi yasa na zaɓo maka wannan kayan. Dan duk lokacin da ka sa kyau kake yi. Na yanke ma shawarar niƙab ɗina zan dinga baka ka dinga sawa. Ka san ido guba ne. Ba na son 'yan mata su dinga kallon ka.
Niƙab kuma? To ina kika gani na wani namiji da wani sa niƙab? In dai abin da ba ki so a kalle ni ko a ganin miki ni shikenan, na ji zan kula miki da kaina. Ko? To ni zan ina so ya kamata in fita, me yake so in miki da shi?
Ba na buƙatar komai. Sai dai kawai ka dawo min da yunwar. Ni zan dafa maka abinci mai daɗi.
A yanzu kin ga da zan fita nan ba zan jima a waje. Kuma ta zama da yunwa? To shikenan, ba komai, da abin da uwar gida take so haka za a yi.
To.
Sai na dawo.
Ka dawo lafiya.
Hakika malam. A cikin jin daɗin duniya da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya lissafa, ka rasa babba a ciki. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa ad-dunya mata'un khairu mata'uha an-nisa'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita duniya ga baki ɗayanta jin daɗi ce, amma mafi alherin jin daɗinta shine mata, ma'ana mace ta gari.
Allah ya gafarta malam. Don Allah, don Allah ba a taimaka mu.
A'a, ai ba ni ne zan taimake ka ba, ko in ce ba ni ne zan taimake ka. Kai da kanka, kai ne za ka taimaki kanka da kanka, ni kawai akan hanyar zan ɗora ka.
Ina gaskiya.
To wallahi ku kana ɗora ni akan hanya zan miƙe sanɓal, ba zan taɓa juyowa ba.
To, babban matsalar ita ce niyya. Rashin kyakkyawan niyya akan kowane al'amari, ba ma aure kawai ba, to na al'amarin zai zama rusasshe. Sannan kuma yanzu da yawa mutane sun jahilci yadda ake yin aure ta tafarkin shari'a da kuma doka ta Islam. Kai tsaye kawai muke yi tare da wani buri namu a cikin zuciyarmu. Yanzu abin da za a yi, kowane a cikin ku ya bani labarin irin yadda ya gudanar da aurensa, ni kuma sai in yi masa gyara. Ina ji da gyara.
Wato Allah ya gafarta malam. Ni na labarin, idan har ban manta ba, ya faru ne ranar wata Juma'a bayan an sauko daga masallaci. Muna zaune a gefen hanya ni da Jafar. Wai abokina, ka san matar da mutum ya kamata ya aura kuwa?
Sai ka faɗa.
Ina irin matan nan da suka iya kwalliya wanda za ka sa su a gaban mota kana cruising.
Ka ce ta shiga taro.
Ashe ka gane.
Amma ni ka san irin macen da nake so?
Sai ka faɗa.
Wato ni ina son mace ita ba siririya ba kuma ita ba ramammiya ba.
Ban gane ba.
To bari ma misali. Yanzu idan ana ruwa.
Eh.
Idan da wanda ya fake a ƙarƙashin bishiyar mangwaro da wanda ya fake a cikin falwaya, wanne ne zai ciki?
Absolutely wanda yake ƙasan falwaya mana.
To bambancin kenan.
Amma ka san wani abu in gaya maka? Duniyan nan ta zama yanzu jari hujja. Me za ka samu, inda za ka shiga kuma me akwai. Ma'ana idan yarinya ta fito daga gidan me akwai, in ka samu aure ta kawai ka huta.
Haka ne, to amma ka bari ka je. Ai Annabi ya gaya mana yadda za mu auri mace. Ko mai addini ko mai tarbiyya.
Eh. Ah, ina gaya maka, ni kam in dai da citta in ta zo wallahi zan koya mata tarbiyyar nan.
Abokina, an yi kaga kalata.
A'a, ni na san irin kayanka ne ai. Eh, to sai kai sauri ka fita ka je ka bi ta, amma fa ka sani su mata lokacin da aka saka fi sauƙin shi a shawo kansu shine idan suna biki.
Wato a nan gurin zaka samu sauƙi wurin shawo kanta. Ba wani wahala, kawai in ka je ka gama buɗa aka ka gama wannan, in ka kawai ka ce kaza kaza kaza, duk ɗauka za a yi. Dama ka saka kayan sallar ka, ita ma ta saka, shikenan.
To abokina, ka san mata.
Eh, a na san su kam. Na san su. Kai fa sauri ka je. Yawwa. Wato Fadila, tun lokacin da Allah ya sa na ganki
Na kamu da sanki. Duk duniya ba wacce nake ƙauna sai ke. Na san idan ban yi kuskure ba, na san wannan shine kalmar da zaka faɗa na ƙarshe.
Yaya aka yi kika san maganar da na binne a cikin birnin zuciyata?
To ai wannan shine kalma da maza suka saba gaya wa mata.
To Fadila, wato ni so nake ki bani dama in zo in shiga cikin rayuwarki. Wato za ki yi farin ciki a kullum idan kina tare da ni. Wannan shine buƙatata a wurinki.
Kada fa ka ɗauki alƙawarin da ka san ba za ka iya cikawa ba.
Ai ina ganin duk mutum mai haiba da zati da kurjini idan yi miki magana, kin tabbatar da maganar nan gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba ne. Ni na san lafuzzuka na za su tabbatar miki da cewa tabbas da gaske nake, kuma ki bani dama mana domin in tabbatar miki da magana ta cewar hakan nan take gaskiya ne. San ki nake tsakani da Allah.
Yanzu dai ka ban lokacin in yi tunani, in ya so daga baya zan baka amsar ka.
To yanzu kamar wani lokaci zan iya baki kenan?
A'a, ka dai bani lokaci dai tukuna.
Wato a duk lokacin da nake tare da ke babu abin da nake ji irin nishaɗi da annashuwa. Sai nake ganin kamar ba zan iya rayuwa in ba da ke ba. Wato inda kin san yadda kike a cikin zuciyata, kullum sai da hotona akan kirjinki zaki iya bacci.
Ka dai yi haƙuri, kamar yadda na faɗa maka. Na ce zan baka amsa, to idan na yi tunani in ya so daga baya sai na baka amsar da kake so. To yanzu dai ba mu zo wannan lokacin ba tukunna. Ka bari nan gaba idan muka zo, in ya so duk wannan daga baya a gane.
Allah ya ban mutane.
To ka gaida gida.
Insha Allah.
Na gode.
Sunansa kwaɗo, haɗa biredi da manja. Samun mace mai kyau da nutsuwa irin ki sai an duba.
Na gode da yabanka. Yanzu dai me ke tafe da kai?
Tunda na sa ido na ganki sai kika yi zuciyata ɗiban karan mahaukaciya.
To, kana so ka ce ka zo shiga zuciyata ne?
Ban zo in shiga zuciyarki ba, na zo in shiga rayuwarki. Kuma in kin amince, ko yanzu kika amince a shirye nake.
Sai ka ce wani auren tattabaru. Ai ka bari mu fahimci juna.
To shikenan, ke nake sauraro.
To malam kaji. Abin tambayar a nan shine, don Allah malam, yaya za a yi in gyara kuskuren da na tafka?
Malam Umar, dole sai ka koma baya. Ka gyara niyyarka, ka kyautata niyyarka, ka yi zamantakewa aure tare da matarka a bisa koyarwa irin ta addinin musulunci. Idan ka yi haka bana ko shakka za ka samu zaman lafiya tare da matarka. Sannan kuma dukkanin zunuban da ka aikata a baya kowane iri ne, to wa'annan zunuban ba su fi ƙarfin Allah Ubangiji ya yafe maka su. Saboda Allah yana faɗa cikin littafinsa mai tsarki yana cewa inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Da nasin Alƙur'ani Allah yana cewa Allah yana son masu tuba, yana son kuma masu tsarki. To kai yanzu ka tuba. Sannan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa Ubangiji yana gafartawa wanda ya tuba Ya daina zunubin da yake matsawar bai zo gargara, ma'ana matsawar numfashinsa bai zo zai fita ya bar duniya ba. Inda ya ce ya tuba, to Allah Ubangiji zai yafe masa. Sannan a wani nasin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah Ubangiji yana gafarta zunubi yafiya matsawar rana bata hudo ta inda take faɗuwa. Wannan tsakanin inda ka tuba Ubangiji ko wani irin zunubi kai an yafe maka. Amma idan aka wayi gari aka ce rana ta hudo ta inda take faɗuwa, ko ka tuba ba a yafe. Aka ga yanzu ba mu je wannan lokacin ko? Yawa sosai. Daga ƙarshe ina roƙon Allah Ubangiji ya yafe maka, mu ma ya yafe mana gaba ki da kurakuran.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya gafarta malam, Allah ya saka da alheri. Kuma yanzu ne na fahimci cewa lallai kyau da kuɗi ba su ne muhimman abubuwan da ake nema a aure ba. Allah ya gafarta mana kurakuran mu malam.
Amin.
Kuma insha Allah zan gyara zaman gidana. Yanzu malam, ai mana alfarma mana mu zo da matayenmu gaba ɗaya gabanka. In ya so sai kai mana nasiha gaba ɗaya don su ji.
Tsoron Allah da kyakkyawar tarbiyya, 'yar gidan mutane ta gari. Mala budda in ka gina niyyarka ta aure akan kyau, wata ran sai an wayi gari wannan mai kyan ta tsufa, ko kuma ciwo irin na garari na duniya ya same ta, ta fita daga halin kyan ta koma mummuna. Idan ka aure ta saboda nasabar gidansu ce, 'yar sarki wane ce ko gwamna wane, to wata ran sai ya sauka daga kan kujerar da yake kai, wannan alfarmar da kake gani ka aura dan ita ta zama babu ita. Idan ka aure ta 'yar nasaba ce ita, 'yar dangi ce ita, mutuwa ko ta dira a kanta ko ta dira akan dangin nata, wata ran sai an wayi gari ba wannan magana. In ka aure ta don dukiyarta, mala budda wata ran sai an wayi gari ta tsiyace ko kuma ta mutu ta bar dukiyar. Duk inda mai dukiya yake a duniya, ɗayan biyu, in ma ya mutu ibar dukiyar, kaga an rabu, ko kuma dukiyar ta kare ta bashi shi bai mutu. Aure a kyautata niyya wajen yansa shine za a samu albarkacinsa. Idan kai aure dan Allah, to Allah rayayye ne, daman ba zai mutu ba. Ubangiji kuma shine mai arziki, kowa ka gani talaka ne. Shi ke bar kowane irin mulki, shi ke bar kowace irin nasaba. So haka yin aure dan Allah shine aure wanda yake ingantacce, wanda za amfani zuri'a, amfanin duniya, amfanin lahira da shi. Da yan wa'annan gajerun kalmomi na nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Umar, dan Allah kai haƙuri da laifin da na maka. Sharrin shaiɗan ne. Ba ni da wata kalma da zan faɗa maka, sai dan ce kai haƙuri dan Allah.
Wallahi ba komai, na yafe miki. Ni ma don Allah don Annabi ki yi haƙuri, ki yafe min kuskuren da na miki.
Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin, amin. Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.